Ake gudanarwa na aure tsakani ni ango da kuma amaryata, wato Hasiya Ahmad, a cikin wannan lokaci. Amma fa bikin na ɗaukan bidiyon waƙar wani matashin mawaƙi, wato Free Boy Shaba. Insha Allah dai, tunda mun fara aiki yau, to da zarar mun gama ɗaukan shi bidiyon yau, za a tafi kuma abin da ake kira post production, inda za a je a haɗa, a tace, a ciccire abin da ba a so, a haɗa abin da ake so, a yi masa grading, a mai da shi a high quality yadda zai samu shiga a nan gida Najeriya har ma da ƙasashen Turai. In Allah ya ba da wani dogon lokaci ba, wannan bidiyo zai fita, kuma muna sa ran wannan bidiyo zai ƙayatar, zai nishaɗantar da jama'a, musamman ma'aurata ango da amarya. Eh to, a kullum dai mai masu iya magana sukan ce idan ka ji miya ta yi daɗi, ta yi zaƙi, ta yi garɗi, to an kashe mata kuɗi. Duk abinka da ka yi shi mai inganci, ka kashe masa kuɗi, to lalle kwa insha Allahu za ka samu ribar abin da ka yi, saboda abu ne muka yi wannan ba dan jihar Kano ba, ba dan Najeriya ba.
Sunana Asiya Ahmad. Kamar yadda aka sani, ana kirana da Mai Kyau. Waƙar Amarya Ce Amarya ta Free Boy Shaba. Waƙa ce dai ta amarya, duk wanda ya ji ya san cewar akan amarya da ango aka yi waƙar. Ango yana waƙa, yana yi wa amaryarsa waƙa. To, alhamdulillah, location ya mana daɗi sosai. Duk da bana waƙa, ban taɓa waƙa ba, amma na ji daɗin ta Amarya Ce, saboda ban taɓa yi ba sai ita. Ƙanina ne ya yi, ɗana ne ya yi, to I really appreciate it.
To gashi yadda muka zo muka tarar waƙar Amarya ta ɗauki salo wanda gaskiya ga dukkan alamu za ta yi nisa ko zai ta zagaye duniya. Me fatan ki akan mutane masu ganin wannan waƙa?
Eh, wannan waƙa gaskiya in masu kallo suka kalla za su ga an haɗa irin yaruka da yawa, Hausa, Ibo, ko yaruka kala-kala da yawa akwai. To Ibo in ya kalli talla zai ji sha'awar shi ma ya kalla ya gani, tunda zai ce ai Hausa ne, amma kuma gashi an saka su Ibo a ciki, irin an saka yaruka da yawa, akwai Yoruba, akwai Hausa, Ibo, kowa an ɗan yi cakuɗe-cakuɗe zan ce ko?
Eh, an samu
Eh, al'adu da yarurruka. To ba Bahaushe ne kadai zai so ya kalli waƙar Amarya Ce ba, har da yaruka da yawa ma kowa zai sha'awar ya kalla ya gani.
Burge ni a ciki? A ni dai abin da ya burge ni daga ciki, ni ce wacce na ɗauko nono na wankewa amarya kafafuwanta, so abin ya burge ni sosai. Sannan kuma yadda na ga ƙabilu su waye waye duk an taru ana ta girgiza, wannan ya fito ya yi rawarsa, wannan ya fito ya yi rawarsa, shi ma ya burge ni sosai.
To a kin gani kenan, kin ce kin zo kin wanke wa amarya kafa da nono. Ke wanda kabila ce na kika wakilta?
Ai to kasan ba sai na faɗa ba, amma dai a matsayina Bafulatana.
To bandirawo a ɗum fillo.
Wallahi jam, alhamdulillahi.
E no ɗum waɗi?
A no ɗum waɗi ni, min ni woni kosuɗo ɓiraɗam lullani amaryajo koyɗe kama ɗum weliyan sanne.
To bandirawo, Allah
Ama, ama, ama.
Ɗin Amarya, gaskiya na fahimci abubuwa daban-daban, kala-kala, waɗanda suka burge ni kuma suka ƙayatar da ni, kamar al'adunmu da ake cewa ba zaman lafiya ba komai, sai gashi kuma mun zo Hausa, Fulani, Yoruba, Ibo da masu yarurruka da ban san sunayensu ba, mun zo mun haɗu. Hakan ya nuna cewa kanmu a haɗe yake. Don haka wannan yana nuna min cewa Kannywood tana gaba kenan, saboda wannan sana'a ce wanda za mu ɗaukaka ta, kuma muna samun ci gaba a cikinta, kuma muna samun ɗaukaka.